Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Yan uwa, muna cikin magana sai bidiyo ya yanke saboda mashkila ta rashin wato caji. Muna cikin magana ta huɗu, ko mu ce magana ta bakwai ta kusan ƙarshe, wadda muka ce wato mutum ya tabbatar da cewa a ɓangaren tarbiyya ba wai kuɗi kawai ya nuna ma ɗiyan shi jin daɗi ba, ba su kuɗi ko sai musu abin da suke so da yi musu da abin da suke so na rayuwa na ni'ima, ba shi ɗaya ke ce ma tarbiyya ba. Ka ba su abin horewa, abin more rayuwa, ka ɗauka kawai za su zan nagari don wannan. A'a, duk abin da za ka yi musu na ba su jin daɗi da ba su morewa, idan baka tarbiyyantar da su ga tarbiyya mai kyau ba, ko aka ilmantar da su, aka ba su tarbiyya ta ƙwarai, to ba za su gode ma abin da kake musu ba, ba za su ma ga wannan ƙoƙarin naka ba. Ba zai hana kuma su butulce maka ba ko su azabtar da kai, su wahalar da kai lokacin da tsuha zo maka ko su suka girma. To da haka wannan ma shi zai ƙara lalata su, nuna musu jin daɗi da kuɗi da morewa, to wannan ka ƙara ɓata su kake, saboda wannan zai sa su hinjire, su kangare maka, su tashi da mugunya tarbiyya da mugunya ɗabi'a. To ya ce ka tabbatar da ba wannan ba ne ake ce ma tarbiyya. Abinda suke buƙata wani lokacin suna buƙatar wato kyakkyawan magana, kalma mai kyau, kalma ta ƙwarai. Ka riƙa duk wanda ya wani abu ka ga yi magana mai kyau akan shi: Allah saka da alheri, Allah maka albarka, Allah maka kaza, Allah maka kaza, magana mai kyau. Kana yaba musu. Duk wanda ya ƙoƙari sai ka yaba mishi: wani ai yana da ƙoƙari, wani ya abu kaza na kirki, wani ya yi kaza, ya kaza, yana da himma, yana da ƙwazo wurin karatu. Duk wani abu da yake yaba mishi, ka nuna jin daɗin ka da abin da yake na ƙwarai. Kana suna son kuma murmushi gare ka, sakin huska da sakin huska da musu murmushi, ba kullum ka cije musu, kana zagin su, kana dukan su, kana musu haɗa da wulakanci. A wannan ma sakin huska da musu murmushi yana sa su ji daɗin zama da kai a matsayinka na uba ko malami a makaranta ko kuma miji a gida tare da matar shi misali. Wannan duk maganganu ana yin su ne ga wanda yake ɗaukar tarbiyya, wanda yake ba da tarbiyya, uba ne shi, malami ne shi, miji ne da matan shi duka, hatta yanne akan kannansu duka, magana ce ta shafi kowa. Duk wanda yake ƙasa gare ka, ka san yadda za ka yi ka tafiyar da shi, ka yi mu'amala da shi mai kyau. To ya ce ba dukiya kaɗai ba ce ake ɗauka wani abu, a'a, yin kyakkyawan magana ga mutum, ka yi ba ma ɗanka, ka ga yi magana mai kyau akan shi, haka matarka, haka ɗan wato ɗalibinka, haka ƙananka ma maka wani abu mai kyau sai ka ce: "Ƙanina, na gode da abin da ka yi, na yi gode, Allah saka ma da alheri, na jin daɗin kaza da kake." To duka abu ne mai kyau wannan. Ka yaba ma mutum iya abu mai kyau, ka saki huska da shi, ka mishi murmushi da sakin huska. Muka yi magana hatta sumbunta, wato ga uwaye sukan iya sumbunci ɗiyansu, sumbunta na ana ta kumce ko ta goshi. Da mun taɓa wani bidiyo da ya shafi wannan bayanai akan sumbunta, wato tsakanin uwaye da ɗiyansu. Ɗiya sukan sumbunci uwayensu ga goshi ko ga kumci, wato sumbunta sananna wadda aka sani. Sannan kuma uwaye sukan sumbunci ɗiyansu ga goshi ko ga kumci, misali ɗiyansu matasa haka ƙanana. Sannan kuma wato wadda ita sananna abu ce tsakanin uwaye da ɗiyansu sumbunci goshin mutum ko kuma kumcin shi, uwaye da ɗiyansu, ɗiya da uwayensu. Sannan wato harta ma 'yan uwa da 'yan uwansu, misali ta goshi, ta kumce, duka wannan tsakanin wanda kake tare da shi, ɗan uwanka ne, wato ɗanka ne, haka dai. To wannan ita ce. Amma wadda take ta keɓantatta ga ma'aurata, mun taɓa bayani akan ta, wadda muka ce ita ta baki wannan dole sai ga ma'aurata, tsakanin miji da mata, tsakanin su ga bakin su kan iya sumbunta junansu. Amma wanda ba su ba duka dai kumce ne ko goshi, mutum ka sumbunce shi ta kumcin shi ko ta goshin shi, wannan yana nuna da ƙaunar da kake yi mishi da son shi da tausayin shi da kake yi. Wannan dai mun taɓa bayani akan shi, kuma mun nuna yadda ake yin ta da kuma wadda shari'a ta amince. Ba laihi tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, uwaye da ɗiyansu, wato ɗiya da uwayensu. To duka wannan. Amma wanda ba masu ba, ita hatta tsakaninka da 'yan uwanka ko abokanka ko wasu wanda kuke tare, tsakanin maza da maza 'yan uwansu, ko mata da mata 'yan uwansu, ko kuma wanda yake muharraminka ko mata da take muharramarka misali, wato ƙaunarka ce, 'yar uwarka ce, don ka mata ga kumce ko ga goshi, wannan ba laihi ba ne, wanda dai aka sani na shari'a, wanda in kana rayuwa ƙasashen Laraba za ka ga wannan abu ne sananne a wajensu. Amma mu a ƙasashenmu na Afirka, saboda ba a saba ba, akan ganin shi sabon abu kenan. To wannan shi ne.
Wacce duka wannan abubuwa da ake gayi na kyakkyawan mu'amala da sakin huska da yabon mutum da kyakkyawan magana, duk ya ma ka bashi dukiya. Kamar yadda Hausa suke cewa, shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗar tabarma. Ka saki huska da mutum, ka mishi kyakkyawan magana, ka nuna mu'amala ka da shi mai kyau, ya ka bashi kuɗi ko ka bashi wani abu na jin daɗi. To kaga wannan shine misali. Abu na ƙarshe na takwas shine suka ce kada ka gaya magana mummuna ga mutum, ka ce mai ta can ɗan kaza, misali zagi na rashin kyautatawa. Sai dai ka ce mishi abin da kake aikata bai da kyau. Misali, kar ka ce mutum wani kai maciyaci ne, kai tsinanne ne, kai Allah wadanka, kai kaza. To ko da wani abu mara kyau na kuskure, kada ka zage shi shi kanshi, ka nuna abin da yake kin ba mai kyau ba ne. Misali, ya wani abu mara kyau, kada ka ce mishi shi ne a kaza, ka ce abin da kake kaza bai da kyau, wani halinka kaza bai da kyau, wani kaza ka da kake ba ta da kyau, wani abu kaza da kai bai da kyau. Wannan yana daga cikin kalmomin da masu sauƙi kenan, ba ka riƙa gayan maganganu da miyagun kalmomi ga mutum ba. In yi wani abu mara kyau, ka nuna wannan abin da ya ba shi da kyau shine, ba wai shi kake tsana, kake kyamar shi, ko kake wulaƙanta, ko cin mutuncin, ko zagin shi, ko kake jin haushin shi ba. Abin da yake mara kyau kin shine bai da kyau. Ya abu bai dace ba, sai ka ce abin nan da kake wani yana baya da kyau, shari'a ta hana, Allah hana, ban so abin nan da kake. To dai wannan su ne abubuwa guda takwas a taƙaice wanda muka so mu kawo cikin su a wannan bidiyo. Da fatan sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.